Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 61. Sanda aka nemi izininta kan shigowar Fulani Saratu, ta yi mamaki ƙwarai. Ta so ta hana, sai kuma ta yi tunani idan har ta hana ɗin, kamar ta ba su ishara ce cewar ta san me ke gudana, ko kuma hakan abin yake. Da haka ta sa aka kwashe hotunan da ake tarawar zuwa inda kullum ake ƙona su. Kana ta ba da umarni kan cewa ta shigo. Cikin wani irin taku da take jin ranta fes, ta shiga zuwa falon. Ta ɗaga kai a fakaice tana kallon yadda aka narkawa falon dukiya da tsari gami da zubi irin na masarautar Mali. Falo ne da aka shirya mata shi takanas daga can masarautar iyayenta. Kama daga ma'aikatan da sukan yi aiki a cikin falon zuwa dukkanin kayan da aka zuba ɗin. Tana kishi sosai ne da kullum gado na sarauta ke bayyana daga wajen Fulani Aisha. Tana jin cewar da tana da iko ko ƙwanjin ƙwacewa, da tuni ta ƙwace wannan nasabar. Fulani a yau tana lura da yadda take ƙarewa falon kallo. Saboda kanta tsaye a yau ɗin take yin hakan. Bismillah mana. Fulanin ta faɗa cikin ƙoƙarin dakiya gami da jarumta. Sauke ganinta Fulani Saratu ta yi a saman fuskar Fulani Aisha. Sannan ta saki wani irin murmushi, wanda ya haddasa wa gaban Fulani Aisha faɗuwa. Faɗuwar gaban da tunda take bata taɓa jin irinta ba akan kishiya. Sai Saratun ta buɗe baki a natse ta ce, "Haifaffiyar ɗiya ga masarautar Mali, mata ga sarkin yau, uwa ga sarkin gobe ko?" Ta ƙarashe maganar ta sigar tambaya. Bata taɓa ji ta kasa magana ba tsawon rayuwarta, don sun yada mata magana ba sai a yau. Ta haɗiyi wani abu mai tauri, idanunta tsakiyar na Saratu, kamar yadda ita ma take kallonta. Tana kuma jin daɗin sauyin da ta gani na yanayinta. Shi jaje ai ba lallai sai an zauna ake yin sa ba. Ba sai na zauna ba, don a duk yadda ta kama ana yin sa. Fata dai kawai a taya wanda ake wa jajen alhini. Sai ta soma takawa tana nufar ƙofa, sai kuma ta tsaya. To uwar Yarima. Au, a yanzu fa bai kamata ke ɗaya a ringa kiranki da wannan sunan ba. Mu ma ya kamata mu shiga ciki. Dan da halama damar zama hakan ta zama ta mutane da yawa. Duk da ba mu da cikin haifar ‘ya'ya maza, amma sai ya hore wa ‘ya'yanmu mata, yara maza. Kin ga cikin jikoki a laluba. Wala Allah a dace da ƙanin Aziz ɗin. Kin ga shi kenan, baki alaikum. Ta ƙarasa tana sake sakin murmushi. Kin ga dai na manta, zan fita ban miƙa saƙon jajena ba. Ina miki fatan nasarar tsallake wannan guguwar da ta kunno muku. Duk da ba wai haccen ƙasar zuciyata ba. Na tabbatar kina sane da dukkan dokokin masarautar Kaisa ko? To Allah ya sanya iyakanta kawai Yarima namu ya tsaya. Kada a je allura ta tono garma. Kuma na barki lafiya. Daga haka ta saka kanta ta fice, tana jin wani nishaɗi da farin ciki yana yawo da ita. Dan tunda take bata taɓa ganin damuwa firgici saman fuskar Aisha ba, sai yau. Abin da suka jima suna son gani, amma ba su gani ba ɗin sai yanzu. Ba shakka ita duk wanda ya aiwatar da wannan shirin ya mata daidai. Tana kuma fatan abin ya tsawaita. Ta yanda zai yi wancakali da dukkan dama da daraja har ma da martaban Aisha da iyalanta. Fulani Saratu na fita ita ma ta miƙe. Tana jin kamar saman allura take zaune. Jikinta ko ina zufa yake fitarwa. Ba shakka mai martaba na gab da sanin wannan al'amarin, tunda har ta kai ga kunnuwan abokanan zamanta. Wani irin tsanar Bilkisu ya ɗarsu a ranta. Yarinya tana son zame mata tauraruwa mai wutsiya. Anya kuwa ba komawa ta yi suka haɗa hannu da abokanan gabanta ba, aka shirya dukkan waɗannan abubuwan saboda kawai a rusa ta ba. Tunda yarinyar ta shiga cikin rayuwarsu, komai yake tafiyar mata a hagunce. Amma babu babban mai laifi sai Aziz ɗin. Lallai wannan karan za ta ture dukkan wata soyayya ta hukunta shi, yadda zai sha mamaki shi karan kansa. Zaune yake saman ɗaya daga cikin kujerun falon, yana kurɓar kofi mai zafin gaske, kamar zai ƙona harshensa. Daga shi sai boxer, wanda hakan ya yi silar tonuwar asirin ƙarƙarfan jikinsa da ke a murɗe, da kuma lallausar gargasan da tewa jikinsa ƙawanya. Kama daga ƙirji, singalalin ƙafafu zuwa na hannayensa. Fuskarsa a yamutse take ƙwarai, kamar yadda zuciyarsa take a yamutse.
Tun jiya yake lissafin yadda zai tafi Najeriya, su kuma ya bar su a Brazil. Ji yake yi kamar zai yi wani irin nisa da su mai yawa, wanda kamar ba zai sake haɗuwa da su ba kenan. Kamar za su ɓace masa ɓat. Wayarsa da ke gefe ta ɗauki ringing. Sai ya share ta kawai, sai ta kiɗanta tana katsewa. Har sai da ya gaji ya duba mai kiran. Ɗaya daga cikin informers nashi ne da ya ɗauka haya. Tun da ya ga sunan ya san cewa akwai labari. Da haka babu jinkiri ya ɗaga wayar ya kara a kunnensa. "Najeriya, okay, thanks." Ya faɗa yana katse kiran. Cilla wayar ya yi saman kujera yana fidda nauyin numfashi daga bakinsa da kuma hancinsa. Tabbas ta sauƙaƙe masa kewarsu da yake ji. Tafiyar tata kuma zuwa Najeriya ta masa daidai. Hakan zai ba shi cikakkiyar damar da zai daidaita dukkan al'amuran. Yana jin zuwa yanzu shi ma babu wani abu da ya rage masa ko ya masa saura a Brazil ɗin. Da haka ya ajiye cup ɗin kai tsaye ya nufi ɗakin. Bayan ya ɗauki wayarsa, ya kuma yi booking ɗin flight, wanda ya kama zai iya isa Najeriya ranar da ake gabatar da hawan daba ɗin. Abin ɓoye. Rana ce ta musamman ga dukkan jama'ar ƙasar Kaisa, ba ma masarautar kaɗai ba. Saboda rana ce da akan yi hawa na musamman. Sarkin Kaisa yakan kewaye jama'arsa waje-waje. Sukan tattaru su miƙa masa gaisuwa ga duk wanda bai da ikon ganinsa a cikin fada, wanda kuma ke da zarafin ganin nasa ka riske shi a can ya miƙa tashi gaisuwar. Yakan zauna har zuwa lokacin sallar la'asar. Daga sallar la'asar ɗin kuma zai wuce cikin gida ya gana da ‘ya'yansa gami da jikoki da kuma ‘yan uwa da suka samu halartar bikin. Kowane shashi na gidan yakan zamana cikin baƙi, hakanan kowa kan kasance cikin ado kamar bikin sallah. Yau ɗin ma hakan ce ta kasance, sai dai ga Fulani Aisha, sam tun da take bata taɓa ganin birkitaccen bikin hawan daba da ya zo mata a hagunce ba, a kuma yanayi mara daɗi ba irin wannan. Don gaba ɗaya ba ta cikin nutsuwarta ko kwanciyar hankali. Ta sake baza da ninka masu duba mata hotunan fiye da na baya, wanda aka ci gaba da tsinto su kamar ruwansu ake yi a kullum. Abin da ya sake tada mata hankali kenan. Duk da tarin kwalliya da ado da take caɓawa da suturu masu azabar tsada da ɗaukar idanu. Duk wani abin da ta saba yi wa mai martaba a irin wannan ranar ba ta yi shi ba. Don ko zuwan da suke yi masa rakiya sanda zai hau doki ba ta samu zuwa ba. Wannan ya faranta ran Adama da Saratu. Musamman Adama da tuni ta gama shirya tashin bom a yau ɗin, wanda zai ƙarasa gille sauran dukkan wata nutsuwa da ta yi wa Aishan saura. Tsaye take a ɗaya daga cikin bedroom ɗinta tana duba tilin hotunan da ke cikin wata babban leda. Yayin da guda ɗaya ke riƙe a cikin hannuwanta ta tsira masa idanu. Sai ka rantse da Allah kallon su take yi. Sai dai ta yi nisa ne a duniyar tunani da kuma neman mafita. A nutse, Afnan da ta yi ado sosai cikin sutura ta alfarma wanda ke alamanta inda ta fito. Ta tura ƙofar ɗakin mahaifiyar tata gami da yin sallama. A ɗan firgice Fulani ta ɗago tana amsawa gami da ƙoƙarin kifa hotunan saman madubi. Tuni Afnan ta riga da ta fuskanci me take ɓoyewar. Wanda tuni ita ta gan shi, ta ma mallaki wasu daga cikinsu, kamar yadda wasu daga cikin jama'ar masarautar suka mallaka. Idanunta akan mahaifiyar tata ta ƙaraso ɗakin. "Lafiya Afnan, ya aka yi?" "Su Yaya Sumaira ne ke jiran fitowarki tun ɗazu shiru." Ta yi maganar tana miƙa mata hotunan da ta shigo da su. Bata bi ta kan maganar jiranta da yaran nata ke yi ba, illa miƙa hannu da ta yi da hanzari tana karɓar abin da Afnan ɗin ke miƙo mata. Cikin zuciyarta tana fatan Allah ya sanya ba wani mummunan saƙo ba ne. Hotunan ne dai da kullum idaniyarta ke kwana su wuni suna kalla. Ta kuma kwanta ta tashi tana mafarkinsu. Hotunan da ke barazana da kwanciyar hankalinta da nutsuwarta da kuma darajarta da martabarta. Sai dai abin ya kai har Afnan ta samu ita ma. Lallai nan da ɗan wasu lokaci za su isa hannun mai martaba ma. Muryar Afnan ita ce ta katse mata dukkan tunanin da take yi. Ya Aziz da tsohuwar matarsa, ƙawata Bilkisu Bilyamin, yarinyar da aka tsige ta daga karatunta, aka raba ta da shi, sannan aka yi mata auren dole ba tare da ta shirya ba, aka katse duk wani buri da mafarkinta saboda laifin da bata aikata ba, saboda biyan buƙatar wasu.
Yarinyar da nake kwana na tashi a kullum da ita, ina tunanin ko tana ina, ko a wani hali take yanzu. Ashe da zuri'ata kuma jinina wajen cutar da rayuwarta. Ta kai ƙarshen maganar da alamun abin yana mata ɗaci a ranta. Haka nan idanuwanta na kan Fulanin, wanda ita ma ta kafe ta da idanu tana son karanta da kuma fahimtar mai Afnan ɗin ke cewa. Tsaf ƙwaƙwalwarta ta soma shirya mata kalaman Afnan ɗin. Sai ta haɗe rai sosai tana duban Afnan. Ke, ba na son sakarci. Ki bar mu da yarfe da kuma ɓata suna da ake son a yi mana. Shi ne kuma za ki shigo min da wasu kalaman banza? Murmushi Afnan ɗin ta saki. Ki min afuwa, ki kuma yafe min. Ba yarfe ko ɓata suna ba ne ya kamata a ce ya dame ki ba, Ammi. Saboda dama duk nisan jifa ƙasa zai faɗo. Haka nan komai daren daɗewa dole wannan sirrin sai ya fito. Abin da ya fi dacewa ki damu da shi shine yadda kika sarrafa rayuwar baiwar Allah ta hanyar da kike so. Sa'an nan kuma yaya rayuwarta za ta kasance bayan nan. Na ga ba kya ƙauna ko kusa a tuna miki da ta taɓa zama surukarki ko Ammi. Ba kya so a tuna miki da hakan. To yanzu dai hanyoyi guda biyu suka rage daga ragowar martaba da ƙimar mu. Na farko, in ma ki fita ki shaida wa duniya cewa wannan ɗin tsohuwar matarsa ce da suka taɓa yin aure. An ɗauki hotunan ne sanda suke matsayin ma'aurata, duk da na san ba haka ba ne. To amma yaya za ki musu bayanin yadda auren ya gudana? Shin za su gamsu tunda ba su da masaniyar sanda aka ƙulla shi? Wa imma kuma ki bar mutane kowa ya ci gaba da tofa albarkacin bakinsa da kuma tofin alatsi ne gare su gami da aibata su. Ana musu kallon karuwa da kuma kwartanta. Wanda aikata hakan kamar ƙarin wani zunubin ne akan wani zunubin. Kuma shi zai ƙarasa rugurguza martaba da ƙimar da kike ta mana tattalinta. Tsawa ta yi saurin dakawa Afnan ɗin, tana jin kanta ya soma yamutsewa. Dukkan idea na ƙwace mata. Gaba ɗaya idea ta ƙwace mata. Ɗaya bayan ɗaya. Sai ta nuna mata ƙofa da yatsa. Fita ki bani waje tun ban ɓata miki ba. Murmushi Afnan ɗin ta saki ta soma takawa za ta fita ɗin kamar yadda ta buƙata. Ke mahaifiyata ce da bani da kamar ki. Haka nan ba zan so na ga kin shiga kowane irin hali ko yanayi mara kyau ba. Shi yasa na tunkare ki da waɗannan maganganun. Ki yi haƙuri, ki duba su da kyau tun lokaci bai ƙure mana ba. Daga haka ta fita ɗin kamar yadda ta buƙace ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta soma ambata a fili, kana ta zame ta zauna a gefen gadonta, tana zame ɗan kwalin kanta da take jin ya mata nauyi. Ya aka yi ta sake haka lamura suka kwaɓe mata? Wannan ita ce babbar tambayar da take ta jifan kanta da ita. Kusan cikin ɗakin ta wuni har sanda aka yi sallar la'asar. Ta soma jiyo muryar mai martaba cikin masallacin da ke cikin gidan. Yana ɗaura auren wasu daga cikin barorin gidan maza da mata da suka samu mazajen aure, wanda yake yi kamar aikinsa ne. Ya ɗaura wa kansa alhakin aiwatar da hakan duk shekara in dai aka samu masoyan da suka daidaita kansu. Yakan sanya a haɗa biki na daba ɗin da bikin auren nasu. Hakanan shi yake musu komai na aure. Yakan ce Allah ya sanya su ne a ƙarƙashinmu domin mu ma mu yi musu hidima. Ya sanya wasu daga cikinsu su zama bayi a gare mu. Bayan ga shi mahaliccinmu kawai wannan bauta take. Kyautatawarmu a gare su shi ke nuna zallar godiyarmu ga mahaliccinmu a kan ni'imomi da baiwa da ya mana masu tarin yawa. Kusan duk abin da zai wa barori matan da shawara da kuma sanya hannun Fulani Aishan yake aiwatarwa. Wanda kusan ita ta fi ƙarfafa wannan shawara tashi tun shekarun baya. Takan kuma sanya ita ma nata kasan a cikin hidimar. Takan sanya nata kasan a cikin hidimar kayan auren. Ba don mai martabar ya gaza ba, a'a, tana yi ne da sunan sadaka da kuma neman lada. Sai dai a wannan karan sai dai kawai ta ji labari. Domin ba ta da wannan nutsuwar, illa dai kawai kuɗin da ta saba bayarwa ba ta fasa ba. Sai da aka gama ɗaura auren kaf a kunnuwanta, sannan ta miƙe da ƙyar ta shiga ban ɗakinta da ke cikin ɗakin ta ɗaura alwala, ta tada sallah. Ko da ta idar da sallar tana zaune a kan abin sallar tana ta tunane-tunane. Ta duba lokaci ta ga akwai sauran kusan awa guda daga sanda za su isa wajen mai martaba. Da haka ta ci gaba da zama a saman abin sallar tata. Sai dai me?
Bata jima ba saƙo ya riske ta a hanzarce. Wato ta hanzarta zuwa shashin mai martaba da gaggawa, yana da buƙatar ganinta. Ta zuba wa jakadiyar idanu, gabanta na matsanancin faɗuwa. Yanayin yadda aka kawo mata saƙon yana nuna kamar ba lafiya, kamar ba lafiya ba. Alkyabbarta kawai ta zira wanda ke ajiye tun ɗazu a gefe. Saɓanin da da sai ta tsaya ta sake wanka, ta kuma fesa ado na ƙasaita. Irin adon da ta san mai martaba na mutuwar so, irin adon da ta san zai iya tafiya da hankalinsa. Sai dai a yanzu duka ba ta jin wannan nutsuwar, ba ta da wannan nutsuwar. Tun a hanya ta lura da yadda masu satar kallonta suka yawaita. Tun a nan dukkan wani karsashi da ƙwarin gwiwa da take baiwa kanta ya soma bajewa. Ya soma bajewa yana yin nasa guri. Tana tattaro shi amma yana sake silalewa. Da haka ta isa ga shashin mai martaba. Kana ta ƙarasa kai tsaye ga tirakarsa. Wannan babban tashin hankali ne a gare mu baki ɗaya. Abin kunya, tur da Allah wadai. Tun sanda na samu saƙon nan na kasa samun nutsuwa bare bacci. Abdulaziz fa, Allah ya taimake ka. Abin da ta so tsinta kenan daga muryar Adama, wanda ke zaune a gaban mai martaba tana sharce ƙwalla. Ya Allah, ya Nasiru. Ta furta cikin ranta. Tana neman ɗaukin Ubangiji sanda suka haɗa idanu da mai martaba. Wanda bisa alamu shigowarsa shashin kenan. Ya soma rage kayan jikinsa, Adaman ta cin masa. Dan bai gama fidda kayan da ya hawan gaba ɗaya da su ba. Karan farko a rayuwarta da ta ji ya mata wani irin mugun kwarjini. Irin kwarjinin da takan ji jama'ar da yake mulka, wanda suke ƙarƙashinsu suna labari lokaci zuwa lokaci. Gwiwa a matuƙar sanyaye ta ɗauke kanta daga Adama da ke ta hawaye bilhaki. Ta isa gaban shi ta zube cikin sanyin jiki. Jikinta ya yi sanyi ƙwarai, da sanyin murya ta ce, "Barka da warhaka." "Barkanka dai, Aishatu." Ya amsa mata cikin kulawa yana jin tausayinta a ransa. Saboda ya lura da yadda jikinta ya yi sanyi. Kila ita ma ta samu labarin ne kwatsam kamar yadda shi ma ya samu. Yake rai hakan a ransa. Sai dai kuma akwai alamun ɓacin rai a muryarsa da yake dannewa sanda ya yi maganar. Kai tsaye ya miƙa mata hotunan da ta tabbatar cewa su ne, ta kuma soma gajiya da kallonsu. Don ba Aziz kaɗai ba da yake ɗanta, hatta da Bilkisun ta haddace dukkan surori da kuma kamanninta tsabar kallon hotunan da take yi. Kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta tuna aikata hakan kamar ba da wata ƙofa ce ko kuma dama ga Adaman da ke zaune ta zuba mata idanu kamar tsohuwar mayya, wanda ta tabbatar tana son ganin reaction ɗinta ne kawai. Da haka ta sa hannu biyu a hankali ta karɓi hotunan. Ta dawo da su gaban idanunta, ta kamar ta kalla kana ta kife su saman cinyarta tana faɗin, "La haula wala quwwata illa billah." Ta rufe idanunta saboda yadda ta ji zuciyarta na wani irin bugawa. Ana zaton wuta a makera. Sai haƙuri. Yaran yanzu ne ka haife su, amma baka haifa halinsu ba. Adama ta soma zuba. Mai martaba ya dakatar da isa ta hanyar ɗaga mata hannu yana kallon Aisha. Kina da masaniya kan wani abu da ya danganci wannan hoton? Ta yaya za ta amsa a gaban wannan makirar kuma azzalumar matar? Wanda daga shigowarta zuwa yanzu ta fahimci ita ta shirya komai. Sa'an nan ta yi tattaki ta kawo masa hotunan har ɗakinsa. Da haka kawai sai ta girgiza kai alamun a'a. Ɗauke duban sa yayi daga gare ta. Kana kai tsaye ya janyo wayarsa ya soma lalubar lambar Aziz ɗin kai tsaye. Daidai lokacin da yake zaune a falon shi. Kace-kace yake a tsakiyar takardu, laptop da kuma wayoyinsa. Bayan ya gama tsara da jiran awannin tafiyarsa su cika. Wayoyi kawai yake ta amsawa tare kuma da kira. Yana kuma tsara wa kansa hutu na tsawon wata guda daga dukkan kamfanoninsa da kuma harkokin kasuwancinsa. Yana tura takardu inda suka dace su sani. Yana kuma naɗa wakilansa wanda za su wakilce shi. Saboda a dukkan hasashensa yana saka ran zuwa wata guda mai zuwa ya gama settling ɗin komai. Yana fatan hankalinsa ya soma dawowa jikinsa. Da sauri-sauri yake komai. Saboda yana riƙe da awannin da suka rage masa na tafiya airport don sauka a ƙasarsa Najeriya.
Wayarsa da ke hannunsa ta ɗauki ringing. Ganin sunan mai martaba ya sanya shi sake nutsuwa. Ya ajiye biron da ke hannunsa ya kwantar da bayansa a makarin kujerar. Sannan ya ɗaga wayar cikin girmamawa da kuma nutsuwa. Bai ce masa komai ba har suka kammala gaisawa, kana ya ce, "Ina so a yau ka nemi jirgi duk inda kake. Ka tabbatar ka kwana a masarautar Kaisa." Umarnin da ya soma bashi kenan. Duk da ya yi mamakin hakan, amma sai ya danne ya ce, "Insha Allahu, nan da awa 4 zan iso ƙasata. Allah ya nuna mana." Ya faɗa yana katse wayar. Idanunsa a kan Adama, tariyar maganganun da abubuwan da ta gaya masa masu yawa ke masa kai komo kan yaron nasa. Baya son ya ce komai. Baya son ya ce komai a bisa zargi. Baya son ya yanke komai bisa labari kawai. Hakanan baya son waiwai da an ce an ce. Amma maganganun da ta gaya masa akan Yarima ba ƙananu ba ne. Duk da haka shi ɗin babba ne mai hankali, kuma jagora shugaba. Yana da buƙatar nutsuwa da kwantar da hankali akan dukkan wani hukunci da zai yanke. "Dukkan ku kuje, zan sake neman ku." Ya sallame su gaba ɗayansu, don yana buƙatar yin nazari sosai. Wayarsa Abdulaziz ɗin ya bi da kallo, bayan mai martaban ya katse kiran. Sai ya saki ajiyar zuciya yana sake kwanciya sosai. Gefe guda kuma yana jin yana sake ƙaguwa da ya isa Najeriya. Tuni ya kuma gano inda Bilkisun ta yada zango. Yana jin kuma shine abu na biyu da zai gabatar bayan ya saurari mai martaba. Saboda yana da yaƙinin akwai dalilin da ya sa ya kiran shi. Ya kuma nemi tahowarsa again bayan wanda mahaifiyarsa ta buƙata. Wannan kenan. Babu abin da take yi sai kaiwa da kawowa tsakanin falukan nata da ɗakinta cikin tsantsan tashin hankali. Tashin hankali da bata taɓa shiga makamancinsa ba kamar na yau. Ji take yi ina ma a ce za ta iya tsaida komai cak ta kuma sauya shi zuwa daidai. Zuwan Abdulaziz ba ƙaramar barazana ba ce a wajenta. Gashi mai martaba bai gaya masa dalilin kiran nashi ba, bari ya ɗauki haske, ko kuma tun a can ya gama tsara abin da zai gaya mishi idan ya iso. Uwa uba tana ta kiran wayoyinsa gaba ɗaya sun ƙi shiga. Alamu ne ke tabbatar mata da cewar yana hanya kenan. Ko ya gama shirinsa na baro ƙasar daga yanzu zuwa kowane lokaci. Idan da so samu ne, za ta so a ce ita ta soma yin tozali da Aziz ɗin don su yi magana, su kuma san yadda za su ɓullo wa lamarin, ta yadda komai ba zai kwaɓe mata ba. A wannan yanayin ta ci gaba da kasancewa har zuwa lokacin da aka yi sallar magariba. Sam yaran nata sun kasa gane kanta, don ba su san me ke faruwa ba. Baya ga Afnan ita kaɗai ta san me ke faruwa, wanda ita ma babu wanda ta shaidawa banda Mama Sodangi. Ƙarfe 3 na dare agogon Brazil, 8 kuma na dare agogon Najeriya ya taso zuwa Najeriya. Sam sai yake gani kamar jirgin baya sauri. Tafiyar awanni 9 ya dinga jinta kamar tafiyar shekara 9. Duk bayan wani daƙiƙa yana ji kamar ana sake kusanta shi ne da Bilkisu da kuma ahalinsa. Yana ji a jikinsa wannan tafiyar kamar wani mabuɗi ne da warwarar dukkan matsalolinsa. Ga Fulani Aisha kuwa kusan kwanan zaune ta yi. Dukkan wani tunani da idea nata sun watse. Abu na ƙarshe da ta zaɓa wa kanta shine, take ganin kuma shine mafita ɗaya da ta rage mata.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiyata, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta feeling, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace.
Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49